Kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri wanda aka wa lakabi da Duniyar Kimiyya. Shirin da aka tsara akan kimiyya da fasaha da kuma sararin subhana, ko kuma mu ce sararin samaniya. Inda muke tattaunawa akan jadawalin koyarwa da kuma abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Wani zubin kuma, ko kuma in ce bugu da ƙari, muke tattaunawa da masana akan abubuwan da muke tattaunawa akai a cikin wannan shirin. Tare da ni mai gabatarwa, Bashir Idris Abubakar. Masu kallo, kafin shirin ya ɗaura, muke cewa ku dakace mu. Barkamu da dawowa, masu kallo. A yau cikin shirin zamu wato tattauna ne da wani babban bako wanda wannan doctor zamu kira shi, ko kuma mu ce likita, duk da dai ba mai allura ba ne, daga Jami'ar Bayero, inda a yau zamu tattauna akan sararin subhana, ma'ana solar system, da kuma abubuwan da solar system a gaba ɗaya ya ƙunsa. Babban bako, barka da shigowa zauren Duniyar Kimiyya.
Assalamu alaikum uwa masu kallo da saurare, ne muku gaisuwa da fatan kuna sauraron mu a wannan lokaci.
Na'am. To malam, ga kai a zauren shirin Duniyar Kimiyya, duk da mun dan daɗe muna sa idan zaka zo zaka zo, kuma abubuwa suka shige maka gaba. A yau za mu yi magana ne akan sararin subhana, ma'ana universe. Za mu so mu san shin menene shi wannan sararin subhana, ko kuma mu ce menene universe, ga wanda bai taɓa karanta geography ba, ko kuma wanda bai san abin da ake nufi da sararin subhana ba.
Kalmar universe kalma ce ta Turanci wanda a masu Hausa na kimiyya sukan fassara ta da sararin subhana. Asali tushen kalmar daga yaren Latin ne. Wato ɗaya daga cikin yarurrukan da suka gina yaren Turanci na yau da Faransanci da wasu yaruka na wato yankin Turai. Abin da kalmar universe take nufi, tana nufin abin da ya ƙunshi dukkan fili, wato sarari da wato lokaci da kuma abin da yake gudana a cikin lokacin. Wani fili ne mai faɗi, ka iya cewa da ba wanda ya san inda ya tike. Fili ne ƙara gudunka. Fili ne da kuma koyaushe ƙara faɗaɗa yake. Shi ne ake cewa universe. A cikin wannan filin akwai halittu waɗanda aka ajiye, wanda suka haɗa da taurari da duniyoyi da wato wasu ɓaraƙuzai da iska da wasu abubuwa da suke gudana. Ka iya cewa shi ne sarari na subhana, wato fili ne ƙara gudunka wanda ya samu a wani lokaci, ko masu masana kimiyya sun tabbatar samamme ne. Ma'ana a baya babu shi, samuwa ya. Yaushe ya samu? Suka ce ya samu ne kimanin shekara biliyan 10 zuwa 20 da ta wuce. Biliyan fa nake nufi, bilba, ba wai miliyan ba. 10 zuwa 20. Suka ce a wannan lokaci aka samu wata tsawa da ake cewa Big Bang. Wato asali akwai curin wani abu kamar hayaƙi da wato yake da wasu abubuwa da suke gwarabzuwa, suke haɗuwa da juna. Wannan ya sa zafi ya yawa, sai aka samu tsawa, sai ya fashe. To wannan abin da ya fashe shine ya bayar da wato taurari da rukunin taurari, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba, da wato duniyoyi da wato wata da ake gani. Wata ɗin nan fa ba guda ɗaya ba ne. Na dai duniyar mu guda ɗaya ne, amma sauran duniyoyi suna da watansu. Sannan kuma da wato wasu abubuwa da ake cewa kamar yula na wato abin da ake cewa shooting arrow. Ai wani lokaci za a ga wani abu ya gifta, haske ya gifta a sama. To duk waɗannan suna cikin halittu da suka haɗu suka yi universe, ko mu ce abubuwa da suka haɗu suka yi universe, domin su masana kimiyya ba kowannensu ne suka yi imani da halitta ba. Da haka abubuwan da suka haɗu a universe sun haɗar da duniyoyi da taurari da rukunin taurarin da su waɗannan wato ka iya cewa shooting star da wasu wato iska da wasu duwar watsu da suke cikin sama suna yawo. Wannan shine universe.
To muna godiya da wannan fashin baki. To masu kallo, babban bako dai daga farko bai gaya muku sunansa ba, sunan shi Dr. Murtala Uba Muhammad, kuma jami'i ne ko kuma mu ce malami a sashen wato labaran ƙasa, ma'ana Department of Geography, daga Jami'ar Bayero University da ke nan jihar Kano. Muna godiya da wannan fashin baki akan universe, ma'ana sararin subhana. Yanzu a universe Universe, ko kuma mu ce sararin subhana, ya ƙunshi abubuwa da dama. Yanzu za mu ɗau layi ɗaya, mu ɗau ɓangaren solar system domin mu fahimci mafi tasirin halittun da ke kan
universe.
Universe ɗin, sararin subhana.
To, kamar yadda kalmar solar tana nufin rana. Wannan rana da muke ɗaga kai mu kalla da safiya, wanda in dare take ɓata, to ita ce solar. To ita solar, rana, tauraro ce cikin wato biliyoyin taurari da suke universe. Dukkan taurarin nan kuma suna da wani kamar wato ka ce bado ko wani unguwanni nasu. To akwai rukuni na unguwannin da ita rana ɗinnan ta zamo cikin biliyoyin taurari da suke wannan kamar unguwa ka ce. Shi ake cewa Milky Way galaxy. To a wannan rukunin akwai taurari irin rana da wanda ba su kai ta ba. Biliyan muke magana a wannan wuri. To kuma ita ranar sai ya zamana kowane tauraro kamar rana, galibinsu suna da duniyoyi a kewaye da su. To rukunin da rana take da duniyoyinta guda takwas. Kasan a baya tara ake koya wa yara a makaranta. Amma bincike ya nuna guda takwas ne, sai dai wasu na cewa akwai ƙari da za a iya samu nan gaba, ba mu sani ba.
To me ya faru da Pluto?
Pluto wato daga baya an duba nazari, an kalle ta, sai aka ga ba ta yi kama da abin da ake cewa duniya ba. Domin girma girma ne da wato ka iya cewa behavior, wato yanayi da girma su suke sawa a cewa abu duniya, ko a kira shi wani abu daban, ko a kira shi tauraro, ko a ce masa asteroid, ko a ce masa meteor, ko a ce masa comets. To ita Pluto, bayan duba da masu kimiyya suka yi, sai suka tabbatar da cewa ba duniya ba ce. Wata dai halitta ce, kamar wato tauraro ne a cikin wato universe, a cikin wato jerin rukunin rana, shine solar system. To a wannan rukuni akwai duniyoyi guda takwas wanda suke kewaye da rana. Su waɗannan duniyoyi, kamar da zamu zo nan gaba, suna kewaye rana ne, tare da cewa ita ma ranar tana motsi. Duk abin da yake universe yana motsawa. Ba wani abu a tsaye a universe. Kuma komai da yake kan universe yana da lokaci. To a wannan rukuni na rana akwai duniya ta farko wacce ita tafi kusa da rana. Ita ake cewa Mercury. Ita wannan duniya tana da tsananin zafi saboda ta yi kusa da rana. To bayan ta mai bi mata ita ce Mars, a ita ce Venus.
Venus, na'am.
Wato Venus yana nufin wato kamar kyakkyawa. Tana da kyau. Daga Venus sai duniyarmu da muke. Ita ce Earth. Ita ce duniya ta uku. Mai bi mata ita ce Mars. To waɗannan su ake cewa wato terrestrial planets.
Wato terrestrial, duniyoyin da za a iya rayuwa a kai kenan.
A kai, saboda su waɗannan suna da zafi, kuma rayuwa tana buƙatar Ɗumi.
ɗumi.
Kamar yadda rayuwa tana buƙatar sanyi-sanyi, tana buƙatar ruwa, tana buƙatar iska. To waɗannan duniyoyi huɗu su ake hasashen ko dai an taɓa samun rayuwa ko za a iya samun rayuwa. To akwai kuma sauran da suka biyo bayan su. Kaga bayan Mars akwai Jupiter, akwai Saturn, akwai Neptune. Waɗannan su suka biyo bayan wato a duniya, bayan Mars sai Jupiter, sai Saturn, sai Neptune, sai Uranus.
Uranus, na'am.
Sai kuma waccan Pluto da bincike daga baya tabbatar da ba duniya ba ce. To waɗannan su ne suka haɗu suka yi solar system.
Su waɗannan da suka biyo baya, na farkon nan, rukunin farko an kira su terrestrial. Na biyun su kuma?
Non-terrestrial planet.
Non-terrestrial, okay.
Non-terrestrial planet.
Ma'ana duniyoyin da ba a hasashen samun ko iya rayuwa.
ba yau Rayuwa, saboda ba haske. Ba wato haske bai bayar da ɗumi ba saboda nisan su da rana. Kar ka manta, tsakanin duniyanmu da rana tafiya ce ƙara gudunka. Domin tafiya ce ake maganar mil miliyan 93.
Gaskiya da yawa.
Abin da ya fi komai gudu a duniya a cikin abubuwan da aka ƙiyasce shine wato haske. To a cikin waɗannan wato duniyoyi, ita Earth ba za ka kira ta mafi girma ba, ba za kuma ka ce mata mafi ƙanƙanta ba. Ita ce ta biyar a cikin girma. Kaga kamar wato A tsaka-tsakinsu take. Kuma ita ce aka ajiye mata ruwa da iska da hasken rana. Ruwan kuma lokaci ya zama a ƙanƙara, a daskare, wani lokaci ya sauka a ruwa wanda za ka iya ɗiba ka sha, wani lokaci kuma ya zo a ruwa da yake bin iska.
Kamar tururi.
Shine tururi ko vapor. Ka gane, ko sulala.
Raɓa kenan.
Ko raɓa. Yawwa, amma dukansu wato a kimiyya suna da sunayensu daban-daban. Hakanan a Hausa, in muka shiga Hausa mai zurfi, akwai bambance-bambance.
Gaskiya ne.
Na'am.
Muna godiya da wannan bayanin. Har yanzu dai muna kan solar system. Shin menene ya fi bambanta terrestrial, wato duniyoyin da ake iya rayuwa a kai, da waɗanda ba a rayuwa a kai, bayan iska, ruwa da kuma haske?
E, galibi wannan shine abin da ya fi bambanta su a kai tsaye.
Abin nufi ta wajen kamar wajen taswira haka.
E, galibi kamar inda duniyar mu take, galibi abubuwan da suke kan universe, wato yadda yanayinsu yake, taswirarsu zaka tarar tana kusa da kewaye ne.
Yanzu bari mu yi magana akan duniyar mu idan muka dawo. Har yanzu dai masu kallo, kuna tare da shirin Duniyar Kimiyya, inda muke tattaunawa da Dr. Umar Uba Muhammad daga sashen labaran ƙasa na Jami'ar Bayero, ma'ana Department of Geography daga nan Jami'ar Bayero. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.